Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa Nigeria, wallahi ƙasar mu tana cikin menace. Ƙasar mu tana menace, 'yan uwa. Muna kira ga 'yan Nijar mai da hankali, amma kafin haka ina so akwai wasu audio za ni saurara muku, bidiyo yana yi wa da sauran bidiyon très important. Assalamu alaikum.
Ya kwana biyu, ya iyalanku? Muna muku fata alheri. Na aika wani message gashi nan. Wallahi mutane sai kowa ya tashi tsaye, sai kowa ya kama, kuma a tashi da kwana. Ai ta roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Wallahi on est menacé. On est menacé bisa harkar ta'addancin nan. A nan centre d'instruction wanda aka yi na soja wanda aka gina daga Raɗa, lieutenant kin da annan cewa akwai drone biyu aka kewaye wurin nan so uku ga dare, daga ƙarfe 8:30 zuwa 9, shi komo wajen 11 zuwa 12, can kuma zuwa ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3 kuma shi komo. Duk tambayoyi kwamandan wanda ya kire ni, ya ce wallahi ba na gwamnati ba ne, ba nasu ba ne. A kiyaye, a faɗa ma mutane su hankalta, su kiyaye. A lokacin nan da dare ni tashi wajen ƙarfe 10:30, ina zuwa da gara ɗa 11 da wani abu. Sai da ni ga hakimi ni faɗa mai, kuma wani sake mun fita tare da AD da SG hankali muka tare da mutane muka faɗa musu. Abin fa ba na wasa ba ne, a bar ƙyalewa. In an ka ga baƙo, da Allah a faɗa min iko mahi kusa gare ku jama'a. Al'amarin na bai da kyawu. Wallahi ba lokacin da ake zamani yanzu. Ga message na ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La famille, barka da wuni. Fatan dai kowa na. Wanga abu da na aika dai, an ka ce yau ƙarfe 11 da minti 56 a yau, 'yan ta'adda environ 1000 zuwa 'yan ta'adda ɗa 1000 sun ka hito da Nigeria. Da sun ka hito da Nigeria kuma suna nan wajen sud-est da Konni, kusan wajen Konni suke da gabas. Wala, à l'intérieur du Nigeria, sun hito da Nigeria. An ka ce kuma sun rabu kashi biyu. Groupe na farko mutum 500, ɗan ta'adda 500, an ka ce suna nan ga kuma zuwa Tawa, su déjà suna wajen Tawa. Kuma sauran kuma sun kama hanya sun rarrabu zuwa Niamey, da su ta Niamey, 'yan ta'addan da dubu. Wala, kuma yau ƙarfe 11 da minti 50 an ga wasu moto 40 wajen Gurbilla cikin commune ɗin Alela tamu kenan. Wala. Sannan kuma saura sun rarrabu, wasu sun yi wajen Filinge, wasu sun yi wajen Abala, wasu sun yi ina, kuma duka nuhin su, manuhansu su haɗu wajen wani dajin da ake ce ma, ga sunan dajin, Wankama, Wankama.
To, alhamdulillah, saboda kada bidiyon ya yi tsawo, ina son nima in yi ɗan tsokaci ciki, na nuna ma 'yan Nijar da cewa menace kin da muke cikin shi ba ɗan kaɗan ba ne. Kenan il faut que a ce 'yan Nijar mu zama idon ƙasarmu. Sannan ina kira ga société civile. Kun san yanda muka yi baya lokacin da aka kori sojojin Faransa. Ya kamata a ce kun yi hiya da haka nan a wannan lokacin da muke ciki. Yanzu ne lokaci mu hito duka, duka inda wani rond-point yake na Nijar. Bai kamata a ci yau matasa Nijar kun yi kwana ba. Mun san Nijar ita ce an ce muna da mun hi ko ina matasa. To yanzu ne matasa ya kamata ku gwada mu cewa ƙasar ku tana da matasa. Maza da mata, matasa ya kamata a ce duk inda rond-point yake a Nijar ana kama shi, kamar yadda muka yi ƙasar Burkina na iso ga wani minista yi. Mu hito mu tare, mu dai na suke tsoro ba hukumomin mu suke tsoro ba, sun yi jin tsoron mu, mu civil bisa ga hukumomin mu. Kusan da wannan. To, kun gani wannan abin da kuka gani Union Européenne sun kai na wannan zaɓen da suka yi, wallahi ba wani abu ba ne, neman preuve ne. Haka nan na suka wa Kadafi. Sai da suka yi irin wannan neman waɗannan preuve ɗin wanda za su riƙi, za su makami da shi, su ce ai an nemi yarda ƙungiyar duniya ta ba su izini, kuma ƙungiyar duniya ta yarda da abin da sun kai, su zo su haɗa muna. Kun ga yadda suka wa Venezuela kwanakin gaba da daɗewa ba, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa aka zo aka ɗauki aka tayar shi, babu wata magana har yanzu. Kamar kinan kun san cewa yanzu ƙungiyar duniya ba gaskiya ta aka aiki da ba, intérêt kawai ne. Wannan intérêt kin Faransa ne yayi menace Faransa, su da kansu sun sani, amma abu ne wanda ba su iya tuwa su waɗi ga bakin su saboda sai honte in suka waɗi su ya zama abin kunya ne gare su. Kenan mu ne yanzu za mu zama vigilant, mu ne 'yan Nijar ya kamata mu zama vigilant. Wallahi ya kamata duk inda ɗan Nijar yake, na gida da na ƙauye, a ba da goyon baya. Sannan bayan haka nan garuruwa ya kamata da duk inda société civile, kamar yadda muka yi na ƙauye da na birni, ko ina su yi to su gwadi goyon bayan su ga sojoji, su gwadi rashin jin daɗin su ga wannan taro da Union European sun kai. Sai mun yi da gaske ba, wallahi sai mun yi da kakkuɗan ma ne ƙaramin mai nasa na muke cikin shi. Wallahi mai hankali ya san abin da nake gai. Amma yan ƙasa, wannan kuma taku ce, ba ta sojoji ba kawai ce. Kar ku yarda ku ce sai kun ce ku yi kaza. Kuma ya kamata ku san komai yau yanda siyasar duniya ga ta. Kenan mu taso mu hito mu kare ƙasar mu, ita ɗai ta gare mu, ƙasar nan ita ɗai gare mu. Kowa ya ga yadda sojojin Sudan suka wa Sudan, sojoji ne na ƙasa kawai, balle an kawo mu ƙasar ku wani menace. Don haka yan uwa, ya kamata mu mai da hankalin mu ga ƙasar mu. Wasu wata gaba société civile, ko da ba ku da daɗi da wasu, a rufe wannan abin, sai a ci nasara akan wannan kamar yadda kuka yi farko. Abin da muke nema yan ƙasa, mu kuma wa junan mu, mu aje wata hwada ta cikin gida, mu maida mu ƙasar mu hankali, mu ba da goyon baya ga hukumomi. Irin abubuwan da adada duka a ce yan ƙasa ya ba da goyon baya tai, mu yi ƙoƙari mu ba da goyon baya mu a ci wannan nasarar har zuwa mu ga ranar dai abril kin nan ta wuce. Yanzu da nan sai dai abril, sai dai abril radda man dabba zum za ta karewa, ba mu da zama lahiya. Sai mun yi da gaske dai. Salamu alaikum.
Wato jama'a, billahi lazi ƙasar Iran tana ta buɗe ma ƙasashen duniya ƙwaƙwalwa da kuma idanu. Wani abu da ƙasar Spain ta yi wanda babu wanda ya taɓa yin tsammanin cewa ƙasar Spain za ta samu wannan courage ta zo ta aikata haka. Wato ƙasar Spain ta je ta yi déposer plainte à la Cour pénale internationale akan shugaban ƙasar Amurka da kuma shugaban ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, cewa dole ne la Cour pénale ta hukunta waɗannan mutanen biyu game da wannan yaƙin da suka je suka yi a cikin ƙasar Iran, har inda aka kashe wajen yara ƙanana 'yan makaranta wajen mutum 170 da wani kuma babban mutum a cikin Liban, kamar yadda aka rubuta shi. L'organisation espagnole Justicia Europa a déposé plainte à la Cour pénale internationale contre Donald Trump et Benjamin Netanyahu pour crimes de guerre et crimes contre l'humanité présumés en Iran. Au cœur de la plainte, le bombardement d'une école qui a fait au moins 170 victimes, ainsi que la mort d'un prêtre maronite tué par Israël dans le sud du Liban. La CPI doit désormais examiner ces éléments et décider s'il existe une base suffisante pour ouvrir un examen préliminaire, première étape avant une éventuelle enquête. Wallahi ƙasar Spain wurin ga magana gaskiya ta yi courage. Duk cikin ƙasashen Europe ita kaɗai ce ta fito ta yi déposer plainte ga shugaban ƙasar Amurka da kuma Benjamin Netanyahu. Za mu jira mu gani wannan tsinanniyar Cour pénale mene za ta yi. Wannan Cour pénale tana nan ne kawai akan ƙasashe waɗanda ba su da ƙarfi, musamman Afirka. Shi yasa muke kira ga shugabanninmu, ku cire kanku daga wannan la Cour pénale internationale, duk da cewa mun san cewa ƙasashenmu na AES sun cire kansu, ba sa cikin wannan tarkacen banza, tarkacen yofi wannan su sont là au profit de l'impérialisme. Ku gaya min da ra'ayinku a comment section, Allah ya samu dace.